Yawwa, duk mai son ya kalli full video ɗin nan, yana nan na sa shi a YouTube channel ɗinmu, saboda trading guda biyar na yi. Na yi bayani dalla dalla, yana nan a YouTube channel mai suna Price Action Real Traders. In baka da ita, ka duba profile ɗin wannan account ɗin, za ka ga logon YouTube, kawai ka danna. Yana can, na yi bayani dalla dalla, trading guda biyar na yi based on engulfing zone. So na gode, sai an jima.
673856 ita ce lamba ta. In kana buƙata ka yi min magana, sai in tura maka da tsare-tsaren karatukan namu ka gani. Idan ya yi maka, sai ka registration, sai mu fara karatu da kai. Sannan ranar Monday ta sama, 22 ga watan 7 2024, zan fara karatu. Ranar zan fara karatu. In kana buƙata, sai ka yi ƙoƙari ka registration, insha Allah sai mu fara karatu da kai. Sai ka yi magana, ga lamba ta nan, ko ka je profile ɗin wannan account ɗin. Sannan sakamakon mun ɗan samu matsala account ɗinmu, ba za mu hau live TikTok ba yau. Saboda haka zan ƙoƙari wannan bidiyon zan yi shi dalla dalla, filla filla, zan kai shi YouTube channel. Zan kai shi can YouTube channel. Yawwa, so muna magana akan engulfing zone ne strategy. So za mu ci gaba kamar yadda muka yi alkawarin cewa za mu rinƙi yin engulfing zone dalla dalla har sai ɗalibai kowa ya fahimci yaya ake trading da engulfing zone. Kowa sai ya fahimta insha Allah, filla filla. So bari mu jira mu gani. Muna ta neman opportunity, duk da market ɗin ma yau is really really bad market. Za ku ga kandalan ba sa tafiya yadda ya kamata, suna ta wani guje-guje. To amma a haka nan za mu lallaba mu nemi zone, mu ɗan yi trading ɗinmu, mu ga me Allah zai ba mu, sai mu tashi. Yawwa, ga wani zone nan, in market ya zo nan gurin, gashi nan script ɗinmu ya nuna mana. Kun gani nan? Nan zone ne mai kyau nan wajen, sai mu haɗo shi da wannan. Yes, sai mu zana shi da wannan guda biyu. Ga wani nan, ka gani, engulfing nan zone ne. Yes, so bari mu ɗan sa alert, idan ya zo ya alerting ɗinmu. Bari mu sake duba wani. Na gaya muku shi trading is matter of waiting, patient. In dai ka iya waiting, ka iya patient, to zaka ci ribar trading. Amma idan baka iya waiting da patient ba fa, gaskiya akwai matsala, zaka sha wahala a trading, ba za ka iya zama trader ba. Patient, waiting for opportunity. Yes, ka zama mai haƙuri, sannan ka zama mai jira, jiran opportunity. Ga wani zone nan, amma market ya yi rejecting, very strong rejection. Ya gani, market ɗin very low volume market, low volume market ne. Ya ga ɗan gap up kaɗan. Wannan kuma dojin, bari mu gani, bari mu jira wannan candle ya gama dai. Tun daga zone ɗinmu nan, bari mu zana nan gurin da nan, tunda muna da strong uptrend. Mu gani. Yes, in dai zo ya closing a daidai wannan 20 EMA ɗin, sai mai trading ɗinmu, tunda ya shigo mana zone. Kun ga, amma dai fa ya to da ƙarfi, very strong, ya to da power, amma kuma gurin akwai bias ba. Akwai bias a gurin. Yes, za mu tafi da buy saboda ya nuna mana already akwai bias a ciki a gurin. Kuma nan zone ne, gashi na ya nuna mana engulfing zone. Abin da ya sa ni trading a nan ciki, saboda in ka duba major trend ɗinka strong up, strong up trend ne. Yawwa, so shi ya sa na yi trading a nan. In ba dan strong up trend ba ne, zan bari sai ya yi breakout. So kaga yanzu ina da opportunity har guda uku a nan. Idan ya breakout zan trading.
Ya closing a ciki na yi trading. In yi breakout zan yi trading. Kun gani, na san wannan dama definitely zai ba mu riba. Yawwa, definitely zai ba mu riba. Most of the time idan za ka rinki lura, in kana so ka yi trading a zone, ka rinki kallon previous candle, what happens. Yawwa, what happens. Ka gani, script ɗina ya nuna mun abin da ya sa. In ka duba script ɗina duka, da wancan na chart pattern ya nuna min engulfing zone, da kuma na engulfing din shi kadai duk ya nuna min, which means it's very very strong. Za ka ga nan zone din, ka ga market da ya zo sai juya, sai kuma yin wani zone din, market da ya zo, ka gani, sai juya, ka gani. So very very strong area. So shi yasa ka ga gashi nan ya ba mu riba. Yawwa, ka a manta dai, idan yayi nisa ka ga ya yanke, to ka tafi YouTube kawai, za ka ga full video. Lamba ta dai 08034673856 ita ce lamba ta. So ka ga mun ci ɗaya dai. So haka ake yi trading da engulfing zone, is more safer, amma mai waiting, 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 waiting. You have to be waiting. Nan ma fa inda na zana zone ne, amma wannan wick din shi zai dan mana cancel. Shi zai mana cancel, kuma ya to da momentum. Idan ka ga momentum, ka haƙura. In ka ga market ya to da momentum, ka haƙura. Yawwa, yes, ka ga wani zone na, ka gani. Amma ya to da momentum, ga yadda sellers suka shiga da ƙarfi, amma sun yi rejecting. Zan tafi da buyers saboda strong rejection da na gani. Kuma nan engulfing, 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 abinda aka ringa duba kenan. Ka gani, na sami very nice entry point. So wannan definitely ko da bai yi green ba, ko bai green ba, zai ba mu riba saboda strong rejection ya nuna mana cewar buyers din fa suna nan da ƙarfin su. Dole su creating ko wick candle ko green candle a gurin definitely. So ka gani, duk da kaga sellers sun danna shi da ƙarfi fa. So amma wannan zone, power up zone, nan shine zone ɗinmu. In na gama trading zan zo in yi bayani filla filla saboda za mu sa shi a YouTube channel ne. Yawa, so lamba ta dai 08034673856. Muna nan, kun gani, very strong buyers. Kun gani yanda buyers suka shiga, kun gani, kun gani, a ranging market ne nan, nan ranging market ne. Ka ga nan ga engulfing, nan ma ga engulfing, ga script na ya nuna min ana. So nan ma zone ne, nan muna da zone guda biyu. Na fi so in samu zone mai engulfing guda biyu. In ka samu zone mai engulfing guda biyu ko multi bar ne, za ka samu riba insha Allah. Kaga nan ma in ka duba, ai zone engulfing biyu ne ana. Duk da anan za ka ga wannan din is lower. Na fi so in samu sakan ya zama upper. Yawwa, wannan yana ƙasa, wannan yana sama. It's more better for me. For me it's more better. Ina son irin wannan saboda yana bani kuɗi sosai fiye da yadda kake tunani. Ka ga fa na ga opportunities da yawa based on another strategy, amma sakamakon mun ce engulfing zone za mu riƙi kawai, engulfing zone kawai za mu riƙi. To shi yasa sai na ce to bari mu tsaya mi concentrating yanda ɗalibai mun zo muna revision. Muna revision na engulfing zone trading strategy. So nan kuma ga wani pullback nan. So kaga irin wannan, nan zone ne fa, nan zone ne, amma ka kula irin wannan zone ɗin, ka bari market ya break out, complete breakout. Kada kai, saboda ka duba major trend ɗinka, very strong uptrend. So kada kai against ɗinsa, zai iya mai baka matsala. Kana da 50-50 chance. Mu kuma muna so mu samu 90 80, yawwa, chance. Kai trading 10 ka faɗi biyu, ko kai trading 10 ka faɗi ɗaya. Chance ɗin da muke so, ba ma so mu faɗi uku ma. Saboda riba muke so sosai. Kun ga mun yi missing wannan, ga wani zone mai kyau. Ka gani, engulfing, engulfing, ka gani, engulfing, engulfing. Ka gani, ga script na ya nuna. Ka gani, ga shi market ya zo na sai juya. Ka gani, mun yi missing nashi, ba matsala. Yanzu za mu iya jiran breakout, ko kuma bari dai mu ta dubawa. Haka ake fa trading da engulfing zone. Kakka ɗauka is easy. Ka gani, ka ga nan, ka ga ya zo zone. Ka gani, ka gani, sai ka rinƙi kallon wannan candle ɗin me yake yi. Ka gani, sai ka rinƙi dubawa what is going on inside this candle. Ka gani, Ka gani? Ka gani? Kaga dai akwai sellers a gun, amma kuma mun samu breakout, amma breakout ɗin kamar bai mun ba. Yes. Sama sama. Mun samu entry point, yes. Mun tafi da sellers ana. Definitely nan ma sellers za su shiga. Saboda wannan engulfing zone, engulfing zone, engulfing zone. Ka gani? Breakout. Amma wannan fa mun yi against major trend. Shi yasa na bari yayi complete breakout. Complete breakout. Kada ka yi trading a cikin zone idan kana against major trend. Kada ka yi trading a cikin zone idan kana against major trend. Ka tsaya ya breaking zone. It's very very simple. Ka gani? Gashi zone, engulfing, engulfing. Breakout. Three white soldiers. Breakout, sai ka tafi da sellers. Simple and clear. Ba wani wahala, ba wani haufi. Yawwa, very very simple strategy. Profitable. Wallahi, very very profitable. In dai har ka fahimce shi, ka tsaya ka natsu kawai ka neme shi. Kai trading ɗinka hankalin ka kwance. Gashi, duka yanzu fa minti 11. Minti 11 ga wani inda ne alarm alert nan. Maybe market ya zo gurin, kun gani? Yes, amma ban san a ya zo ba. Da me ka zo? Bari mu gani. Ya zo da momentum. Ya zo da momentum. Amma dai mun shiga fa. Mun shiga. Insha Allah zai ba mu riba shi ma. Duk da ya zo da momentum ɗin. Zai ba mu riba shi ma insha Allah. Mun gani? Tun anan na gani yanda ke ta moving. Na ga yanda ke ta moving, ka gani? Very nice, kun gani? Engulfing zone fa duniya ne. In dai ka san shi, wallahi ka san shi. Ka gani? Ina jin daɗin trading engulfing. Za ku ga ina trading engulfing zone. Ina yin trading ma har sama da uku. Ina yin trading sama da uku. Ka ga yanzu trading na huɗu kenan. Trading na huɗu kenan. Ka gani? In dai ina trading engulfing zone, ina enjoying ɗinsa sosai. Zai baka fursa kai tsaya kai waiting. Ba wani sauri, ba wani gaggawa. Yawwa, so ka gani gashi nan trading guda nawa? Guda, mun yi trading guda huɗu fa, kun gani, based on engulfing zone guda huɗu. Zan zo in yi bayanin sa dalla dalla insha Allah. So bari mu ga ko za mu sake samun wani opportunity. Mun sake samun ko guda ɗaya ne, sai mu zo mu bayani. Sai mu zo mu bayanin sa. So ga wani nan, bari mu ga me ke cewa. Sai ka rinƙi kallon wannan candle ɗin. Shi za ka rinƙi duba. Ka gani ya maƙale a nan? Ya nuna maka fa buyers suna da ɗan ƙarfi. Ok, sellers sun fi ƙarfi. Yes, buyers suna da ɗan ƙarfi. Yawwa, ka gani? Ya nuna maka buyers are strong. Ka gani? Ka ga rejection? Ka gani? Ka gani? Ka gani? Ka gani? Yanzu ka duba wa 5 seconds, za ka yi ta ganin green candle, green candle. Ka gani? Wannan tafiyar da ya yi maka green candle. Ka gani? Ka gani? So ya nuna maka wannan zone ɗin is very very strong zone. Ya nuna maka is very very strong zone. So da market ya zo ya ƙasa ya closing a zone ɗin, baka da wani case. So kun ga ma ya ma juya. Ya riga ya juya, ba matsala. Saboda ya ɗan gap down ɗin a zone ɗin ne, shi yasa ya juya. So da a ce wannan ya mana red, so ya nuna mana wannan zone ɗin zai mana aiki. Concentration, ka rinƙi dubawa kana ganin me ke faruwa ko da yaushe in za ka yi trading engulfing zone. Ba ma engulfing zone ba, kowane strategy kake trading, ka rinƙi concentrating da Allah. Ka rinƙi concentrating. Ka ga nan ma zone ne fa. To me, this is very nice zone. Bari in zana ka ga gurin. Ka ga nan? It's very very nice zone.
Sai ka duba market ya yake towa gurin. Eh, saboda ya yo pull back ne. Kaga yana nuna mana, kaga rejection tun anan. Ka gani, yana nuna maka fa akwai fa, sai akwai fa buyers fa. Tun anan yana nuna maka akwai buyers fa, suna da ƙarfi. Yes, amma sai ka jira, sai ka kalli wannan shi ma yake tafiya. Kaga ya coke. Ka gani, ka gani, ka gani, ka gani, ya nuna maka ba buyers, ba sa rejection. Rejection, very small rejection, small rejection, amma sellers suna zunkuɗowa da ƙarfi. Yes, to kaga strong rejection. Ka gani, kaga buyers. Ka gani? So ka gani, kai ta kallon wannan candle ɗin. Yes. Gashi na doso zone. Ka gani? Rejection. Yes, very nice, fantastic. So ka gan Allah sa ya ƙaraso zone, da zai ƙaraso zone to ka san kawai buyers ne za su shiga. Ka gani? So sai ka duba wannan shi ma, kaga buyers sun shiga. Ka gani? Kaga strong buyers. Amma sellers sun to. Sellers. Bari mu ga. Yes, rejection. Rejection. Daga two deviation, one deviation I mean. So ka gani to. Ya to. Rejection, yes. To ya doso zone ɗinmu. Ya maƙale. Yes, gashi na ya doso. To ya yi rejecting. So ba mamaki ma ba zai je zone ɗin ba. So abin da aka rinƙi duba kenan. Eh, kai ta dubawa me ke faruwa. Eh, me ke faruwa a cikin candle. Wallahi sai kai ta samun sauƙi. Eh, sai kai ta samun sauƙi. So kaga nan mun samu 3 black cross. So amma dai ba a zone trading ɗin, engulfing zone muke yi. Eh, za mu ci gaba da dubawa dai. Duk da ya to da wannan momentum ɗin. A gani? A gani? Yana ta nuna gaya maka fa akwai buyers fa. Amma kuma ya to da momentum. Eh, ya to da momentum. Kaga buyers. Wannan na nuna muku yadda za ka rinƙi duba running candle ne. Ka gani? So kaga tun a wannan yake nuna maka cewar fa akwai buyers. Akwai buyers tun a wannan candle ɗin. Haka za ka rinƙi duba running candle. Eh, in za ka yi trading da running candle, haka za ka rinƙi dubawa. Tun ana ya nuna mana cewar akwai buyers suna da ƙarfi, suna ƙoƙarin rejection, suna ƙoƙarin rejection. To bale kuma wannan shi ya fi nuna mana cewar ma buyers ɗinsa sun fi ƙarfi. A ce wannan ɗin ya red candle, ka ga next candle ma ko rufe ido za ka yi kawai ka bi shi. Eh, so kun gani? Eh, bai zo mana zone ba. Anyway, bari mu canza currency tunda wannan bai ba mu zone ba. To ga wani zone nan, ba mu tsaya mun kalli running candle ba. What happens? Bari mu ɗan jira dai mu gani. Ga zone nan mai kyau, yadda ya kama ya ɗan yi double top, amma three black cross, amma time ɗin ya ƙare, bari mu canza. Wala haka za ka yi ta yi, za ka samu riba sosai. Duka mintuna nawa? Rashin haƙuri, sometimes rashin haƙuri. In ka ga yayi double top, ya to maka da momentum, ka haƙura. Ba a ce lallai sai ka yi trading a wannan currency ba, sai ka nemi wani currency. Hankalinka kwance kai trading ɗinka, za ku ga gashi nan ina ta searching. In baka samu ba, ya yi trading har guda huɗu ba sai haƙura ba. To ga wani mun doso wani zone nan. Very nice one. Gashi nan dai ba rejection. Na ganin ya nuna mana da sellers. Aha, ga zone ɗin nan ma na zana shi already ai. Yes, bari mu gani. Aha, rejection. Babu rejection. Kun ga kwata-kwata ba sellers a gurin. Da ya zo kawai wucewa yake ta yi, ka gani? To ka gan ka ga ba sellers nan, kada ka ce za ka yi trading wannan.
50-50 chance gare ka, 50-50 chance gare ka. Eh, inda ka ga ba sellers, wannan zone ne mai kyau, amma kuma ya to da momentum sosai, very strong moment. Duk da anan kaga ya dan coke, kaga ga wani zone din, ka gani? Ka gani ya tafi wajen two deviation kuma. Kaga sai anan yake dan rejection, ka gani? Ka gani? Sai ka duba wannan candle ɗin, kaga ya rejection sau ɗaya. Rejection ɗin is not strong. Strong rejection ake so. Ka gani? Ka gani? Tun anan na gaya maka, tun a cikin wannan candle ɗin mun gane ba sellers a ciki. So ya za ka tafi da wannan? Kar ka tafi da wannan. Tun a wannan candle ɗin ya nuna maka sellers ɗin ba su da ƙarfi. Eh, akwai probability sellers za su iya shiga ko baya su wuce da candle. Eh, a wannan situation ɗin. Saboda haka sai ka haƙura, ka to da momentum. Shi yasa is very very important ka rinƙi duba running candle. Zai fi baka riba in kana duba running candle. Eh, zai fi baka riba fiye da yadda kake tunani. So ka ga dai yanda yake ta tafiya na. Ka gani? Ka ga yadda ke zunkuɗawa, ka gani? Sai ka duba wannan ma. Ka gani? Ka gani? Ya to da momentum. Kai ka against momentum. Kakkai in ka ga wannan kana so ya juya maka, to ka tabbata ya breaking nan gaba ɗaya. Eh, zai iya maka retracement, amma ka tabbata ya breaking nan gaba ɗaya. Kada kai trading ɗinsa. Kada kai trading wannan zone ɗin. Ka ga ba mu trading wannan zone ɗin ba. Ba mu trading sakamakon yanayin tafiyar candle. Yawwa, so amma ka ga yanzu ya juya. Ka gani? Yanda ya juya gaba ɗaya ya rufto. Ka gani? So da yanzu zai je yi maka green. To shine kuma lokacin da za ka shiga kasuwa. Eh, shine lokacin da next candle kuma sai ka ce to, eh, sellers za su shiga. Yawwa. Duk da ya yi rejecting daga wannan, ya sunan shi? Duk da ya yi rejecting daga wannan, yes, za mu tafi da sellers. Yes, very nice. Na ɗauka ba mu bad entry point. Kun san dalilin da ya sa muka tafi da sellers a nan? Gap up. Inda sellers nan suka buɗe a nan, wannan ma ya sake buɗewa. Inda wannan sellers ɗin suka buɗe a nan, wannan ya sake buɗewa. To definitely sellers ne za su shiga. Dama ya nuna mana ai da sellers a guri already. Da ban samu wannan gap up ɗin ba, ba zan shiga ba. Ya riga ya gama mun aiki. Da ban samu wannan gap up ɗin ba, wannan engulfing zone ɗin ya riga ya gama mun aiki. Amma da na sami gap up, na san still sellers za su kuma shiga kasuwa. Shi yasa kawai sai na shiga da sellers ba wani haufi. Eh, zai ba mu riba shi ma insha Allah. Kaga trading guda biyar. Shi yasa na gaya muku ina enjoying din trading din engulfing zone. Eh, saboda me? Strategy ne wanda zaka tsaya ka natsu kawai kai trading ɗinka, ka samu riba ka kawai ka fice ba tare da wani hauma hauma ba. Kun gani? Kun gani? Ok, ya ba mu draw. Anyway, ya kamata da sellers ɗin su shiga. Kun ga a next candle sellers suna so su shiga. Bari mu ga. Euro GBP ne. Euro GBP na yake ne? Gashi nan. Kun gani, kun gani candle ɗin? Kun gani yadda sellers ke shiga a next candle? Anyway dai, kun ga dai yanda kake amfani da running candle ka gane engulfing zone da za ka yi trading ɗinka. Yawwa, wannan idan kai guda ɗaya ka bashi, wannan abin da ya sa na sake shiga saboda ya yi gap up ɗin nan ne. Yawwa, gap up ɗin da ya yi shi ya sa na sake shiga, amma ba dan gap up ɗin ba da ban sake shiga ba. Nan kaga nan double top ne. So sai ka ji tsoron wannan engulfing zone ɗin saboda mai double top, sai ka tsaya shi ma ka duba running candle. Ka ga ba mu zo da wuri ba mun gane mai candle yake cewa a gurin. Mu zo da wuri ba mun gane mai candle yake cewa a gurin. Amma anyway za mu sake dubawa, mu sake samun wani. Wannan ma ga wani zone.
Ina zuwa minti ɗaya, bari in ɗan yi pausing. Yawwa, gashi nan na dawo. Muna kan dubawa. Eh, ina so kowa ya natsu ya rinƙi kallon wannan strategy. In dai ka iya ka tsaya ka natsu, za ka rinƙi samun kuɗi da shi sosai. Mun ga nan ma zone ne, amma kuma akwai momentum. So ka ga nan gurin yanzu very nice. In market ya dawo maka nan da nan gurin, nan ƙasan nan, ka ga da nan da wannan, it's very very nice area. Da market zai dawo maka nan, nan ai za ka samu riba sosai. Sai ka danna nan gurin. Yawwa, in ya zo da ya doso gurin zai gaya ma market ya zo gurin. Nan ma muna da zone, amma ya ɗan yi nisa. Wannan ya riga ya yi aiki, wannan, yes, wannan ya yi aiki. Ba wani zone ɗin a nan. Anyway, bari mu duba wani. A haka a haka, sai ka ga dai 'yan mintuna dai, in Allah ya taimake ka dai, minti 10 zuwa 15. Abin da ya sa ku ga ina trading zan yi har wajen guda biyar saboda power, in nuna muku ƙarfin engulfing zone. Ba na wuce trading uku most of the time. Ka ga da trading uku zan da tuni na tashi. So ina so bidiyon ya ɗan yi tsayi ne saboda a YouTube zan sa, don ku gane. Amma in ba mu samu opportunity ba sai mu haƙura. In ba mu samu opportunity ba sai mu haƙura. Wannan shi ba shi da volume ma, ko motsi ba ta yi. Bari mu jira nan mu gani. Nan wicks ɗin sun yawa wannan. Wicks ɗin wannan sun yawa, amma kaga zone ɗin nan, kaga zone ɗin nan da ba mu trading ba sai da ya aiki. Duk da yayi double top. Mun ga wannan zone ɗin, ka gani? Wannan yayi. Wallahi yayi. Duk babu zone. Muna ta dubawa ne dai. Ga wani zone nan, amma akwai momentum. Nan ya ɗan yi engulfing kaɗan. Bari mu gano. To bari mu duba wannan running candle ɗin nan mu ga. Ya ga ya nuna mana akwai sellers. Akwai sellers. Sama, sama. Wannan ya riga ya yi aiki shi ma. Bari mu ƙyale shi kawai. Haka za ka rinƙa yin haƙuri fa. Kar ka ce na ga hammer zan bi ta kuma. Da wani strategy nake da tun na gama trading dina. So amma ka discipline ɗin zuciyarka. Ga abin da ka dosa kawai shi za ka yi. Ga abin da ka dosa shi kawai za ka yi. Yawwa. Sakamakon ba za mu hau live TikTok ba. Duk mai tambaya kawai dropping a comment a YouTube. A YouTube channel. A dropping ɗinta a comment a YouTube channel. Sakamakon to bari mu ga wani guri nan. Ga wani area nan, yes, bari mu ga.
Amma market wicks yake yi a nan. Kuma yana so ya double bottom ne fa. Amma bari mu kalli wannan running candle ɗin. Duk da market ɗin bai da kyau, shi ma zai ba mu hint. Kaga ya nuna mana da sellers. Ka gani? Yanzu wannan duk yayi red candle, yanzu haka in ka je 5 seconds. So bari mu jira mu ga. In ya zo wannan zone ɗin, ga zone nan. Eh, ga zone ɗin mu nan, kun gani? Kun gani? Kun gani? Ga zone ɗin nan, bari mu zana sama. Saboda wannan ya riga ya conquer nan area, so it's risky. Amma dai still dai za mu zana. Za mu zana, bari mu zana har da nan. It's risky saboda ya riga ya conquer, amma za mu jira shi dai mu gani. Za mu jira wannan candle ɗin. Amma wannan candle ɗin ya nuna mana akwai strong sellers a ciki. Kun gani? So amma dai still dai za mu yi haƙuri. Za mu yi haƙuri mu ga me zai. Eh. Yawwa, so kun gani, kun gani, very nice, yes. That's very fantastic. Kun gani, kun gani, kun ga yadda yake sama yana ƙasa, yana sama yana ƙasa. Amma ya zuƙe kuma. Yes, sama dai. Very nice. That's fantastic. Yes. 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 Duk da gap down, mun tafi da sellers ana. Eh, duk da mana gap down, amma mun tafi da sellers ana. Ba wani haufi. Eh, zai ba mu riba. Zai ba mu riba. Ai yayi closing a zone ɗin. Nan in ka duba wannan candle ɗin, wannan red candle ɗin za ka duba jikinsa. Kaga cikin zone ɗin ne nan. Ka gani? In ka duba nan haka. Eh, zai ba mu riba. Kun gani? Kun gani? Kun gani yanda power of engulfing zone. Trading shida ne. Ɗaya na samu draw, na ci biyar. Ka gani? Sakamakon zan sa shi a YouTube channel ne, shi yasa na yi shi haka da tsayi. Eh, zan zo in ɗan yi bayani dalla dalla idan ya ba mu riba. Eh, duk da ka gani gashi nan ɗan kaɗan ƙaramin candle. Eh, kaga very nice. So kaga trading guda biyar fa. Five trades. Duk wanda muka yi predicting ba wanda bai ba mu riba ba. Ka gani? Duk wanda muka yi predicting. Wannan mun bari complete breakout. Wannan mun bari mun samu zone, gashi nan engulfing, engulfing. Ai ba ma sai an yi wani dogon bayani ba. Wannan fa shi ma kana ganin gashi nan engulfing, engulfing. Ɗaya. Nan fa, nan ma me? Ka gani? Gashi nan engulfing. Nan ma engulfing ne, multi-bar, multi-bar. Ka gani? Engulfing, engulfing. Ka gani? Muka tafi da sellers. Nan fa shi ma kaga daga can ma ya juya gaba ɗaya. Engulfing. Ka gani? Nan ma engulfing ne mun breaking. Ka gani nan ba mu sami entry point ba ne. Amma ka gani candle. Na san definitely a nan market zai juya dama. Definitely, ka gani? Shi ma wanda bai ba mu riba ba, shi kuma wannan gashi nan. In ka duba mun to ga engulfing ɗin nan mai kyau nan gurin. Shine zone ɗinmu. Sannan mun tsaya mun duba running candle. So kaga mun cinye trading ɗinmu guda biyar. Eh, mun cinye trading ɗinmu guda biyar. Mun yi trading shida. Six trade muka yi, ga su nan. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Mun yi trading guda shida, mun ci draw guda ɗaya. Ɗaya draw, shida riba. So yau ba TikTok live. Saboda haka kowa ya tsaya ya kalli wannan trading ɗin da na yi, ya tsaya dalla dalla, idan da tambaya yi tambaya. Kai dropping ɗinta a YouTube, a wannan YouTube ɗin. Kai dropping ɗinta a YouTube ɗin nan. Yawwa, yawwa.
Insha Allahu karatu kuma ɗalibai sai gobe. Sannan na gaya muku za mu fara, za mu, me na ce ne, za mu yi wannan, za mu fara karatu a 22 ga wannan watan 2024. Za mu fara karatun ga ɗalibai wanda suke registration. In kuma kana buƙatar registration, da Allah sai kai ƙoƙari ka yi. Lamba ta 08034673856. Za ka ganta ma a profile ɗin wannan account a saman nan, a saman nan za ka ganta. Eh, a saman bidiyon nan za ka ganta insha Allah. So insha Allah wannan zan tsaya. Na gode, sai an jima.